Yarjejeniya a rubuce ake yi. To in aka yi ba a sabawa. Mu a ƙasar mu duk abin da ka ce a zo a yi a ilmance, sai a ce a ai ba haka ake yi ba. Shi yasa ko malaman ba sa iya amfanuwa, ba sa iya tsinana wani abu. Ga kasusuwa kayi ana ta siyarwa, ana cin kuɗi, ana samun kuɗi, kuma kana fama da yunwa. Da sai a zauna a yi tsari. Dr. Ahmad namu na biyu ke an kai lokacin daga matsalolin rayuwa da magariba yana ɗaukan motar shi yana kabo-kabo tsakanin Kabuga da Gwarzo. Amma ga wani nan ya kawo 100,000. Ku tuna ina magana 1995, ya kawo Malam Ilu 100,000. Malam Ilu, eje ka siyo rikodoji kai ta aiki. Ni abin da nake so a Legas nake kullum in aka yi karatu ka rinka aje min kaset har kuɗi na su cika. To shi mai karatun meye ya ci? A shi kuma in magariba ta yi, jami'a na faɗa da shi, an riƙe mai albashi wata 3 an hana shi, ya zai ci abinci? Sai magariba sai ya fita. Kuma ga waɗannan yan ɗariƙa suna cewa za su kashe shi, kuma gashi yana kabo kabo. Ba sai su zo su cika motar, in suka wuce can bayan watari, gada watari, su je su shaƙe shi su jefar da shi ba. Duk ba a auna waɗannan abubuwan ba, babu. Saboda me? Ba wai ba mu yadda mu gudanar da komai akan tsari ba. Sai a ce to ai ba haka ake yi ba, wannan yahudanci ne. Hukukut taba, duk wanda ya karanta shari'a, duk wanda ya karanta law, commercial law, duk wanda ya karanta civil law, duk wanda ya karanta law, doka ko ta bature ko ta Allah, ya san akwai hukukut taba, copyright. Ga wani ɗalibi daga nan, menene abin nan, ABU da ya rubutu ya kawo mana copyright. An san wannan a musulunci tuni tintini an san shi. Kana da yancin kasusuwanka, littattafanka, ka ce kada wanda ya kwafa sai ya zo ya baka kaza. Kana da yanci, haƙƙinka ne. To amma ba mu san wannan ba, sai ce a dan Allah ai ake yi wannan, ai boko ne wannan, yahudanci ne. Ok, shikenan, ka bar musu. Sai kuma ka koma shagon Alhaji wani, don Allah Alhaji, a bani bashin omo. Haka fa malaman mu ke rayuwa. Yanzu Samir ni da shi yake gaya mun, yace duk littattafan shi ya danka Sa'adun Rashid. Yace saboda Sa'adun Rashid mutumin kirki ne. Sa'adun Rashid shine za ga yana buga littattafan Albani, silsilar sahiha, da'ifa, daga abin nan za ga suna mishi addu'a li sahibi ha Sa'adun Rashid hafizahullah ya buga. A Riyadh yake. In ka zauna ka yarjejeniya da shi, wannan littafi na ba maɗaba aka izinin ta ci gaba da bugawa nan da shekara 50, amma duk ribar da aka samu in ina da rai za a bani, in ba da rai za a je a ba matana da 'ya'yana da shi za su rinka cin abinci. Samir ya ce ya yi haka. Shikenan, yanzu duk littafin da Samir nan da nan sai a je a buga, ba mu matsala. A ciki sai ce da Allah ka kawo mun kwafi 100 ka cire a cikin kuɗin da za ka bani na shekarar baɗi. Shikenan, sai ga malami ya rayu cikin izza. To amma mu ku duba, ka zauna ka yi bincike, ka yi wa'azi, ka zauna ka yi bincike, ka yi rubutu, kuma abincin da zaka ci na ya gagare ka, wanda zaka ci gobe ya gagare ka, kuma sai ka tafi bara. Kuma ga wani ƙwazo ka yi. Shi yasa zaka ji Albani a cikin muqaddimar sabon sifatu sala ta 11 yake cewa sun buga littafin shi na sifatu sala a London, laisa min kaddihim wala min kaddi abihi, ba wahalar su ba, ba ta ubansu ba. An fahimta ko? To lauya ake ɗauka, dole kanmu ya waye, lauya ake ɗauka a zauna a yi yarjejeniya kaza. Bari in gaya muku abin da ya ɗaukaka da'awar Zakir Naik in ba ku sani ba. Yau ga Zakir Naik, saboda wannan abin da ya hayya kafa tashar talabijin, ita ce Peace. Zakir Naik yana yin wa'azi akan Kiristoci, suna muƙabala, yana bincike, yana yin laccoci. Saurayi ne, medical doctor ne, ya gama karatun shi na likita bai wuce shekara 30 ko 29 ba. Sai watsar, sai je haddace Qur'ani, ya haddace Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nasa'i, Tirmidhi, duk ya haddace waɗannan littafai, ya iya turanci. Shikenan sai ya zo sai tasha a Indiya ta ce za ta rinka sa wa'azin shi, nawa zai rinka bayarwa? Sai ya zauna da ɗaliban shi, baya da kuɗi, ya za a yi? Aka ɗan tattaro da ƙyar ana ɗan biya ɗaya a mako, sau biyu, haka ana tafiya. Shikenan ran nan sai mutanen Indiya, musulmi da kiristoci da budawa da maguza, kowa yana son kallon wa'azin. Sai ita wannan tashar, kuna ji ko, sai ta rinka saka talla a tsakiyar kallon program din. Mutane kowa ya tsaya a ƙasar Indiya yana, sai ana tallan Magi misali, ana tallan Omo.
Wannan yana daga cikin wayan jarida fa. Sanda mutane suke son kallon wani program, sai ana jefa talla a tsakiya. Ta haka yanzu ka je NTA ko labaran ƙarfe 9, talla a wannan lokacin ya fi abin nan, don duk wani dan boko lokacin yake kallo. To garin kallon labaran sai ga wani Omo sabo ya fito. Market strategy ne a cikin harkar media. Shikenan, sai Zakir Naik da ya fahimci haka, kaga amfanin kasantuwar shi dan boko kenan. Ran nan da suka zo suka ce ba da kuɗi, sai ce ba zai bayar ba. Sai ce a daina sa program ɗin. Sai suka ce a dan me? Sai ce bai da kuɗi. Sai suka ce za a ci gaba da sawa kyauta. Don in ya tsayar da sawa, to waɗancan tallace-tallacen ba za a yi su ba. Ce to a ci gaba da sawa kyauta, sai ƙyale su. Da aka yi watanni, sai ce a daina sawa, sai an biya shi. Ya ce sai an biya shi, in ba a biya shi ba, ba za a sa ba. Sai suka zo suka yarjejeniya, tunda yanzu suna neman kuɗi ne da wa'azin shi, shi kuma yana fama da talauci. Kuna fahimtar yadda ake yi, jama'a? To in ba ka yi bokon nan da ake cewa Yahudanci ba ko tunani, in dai irin na ustazai ne, amma ba fa na musulunci ba, don musulunci ba haka yake ba. Tunanin ustazanmu da kwakwale suka mutu, sai ka mutu cikin talauci kai ma da ƙwaƙwalwa ka ta mutu. Sai Zakir ya ce sai an bashi kuɗi. Shikenan, sai yanzu ana bashi kuɗi, ana bashi kuɗi, ana bashi kuɗi. A biya kasaita, sai aka zauna aka rubuta yarjejeniya babba wadda za a rinka bashi miliyoyin kuɗi. Shikenan, gaba ɗaya sai ya sanya copyright protected akan duk resources ɗin shi. In kana son kasa ɗin shi, ka zo ku yi yarjejeniya, nawa za ka bayar, nawa za a baka, ka buga izini, kaza kaza. Da wannan hanyar yau Zakir Naik, tashoshin duniya na talabijin duk sai suka ce a suna son su rinka sa program ɗin. Sai ce nawa za a rinka bashi? Saboda da wannan tasha ta sa, ana cikin sawa, sai Dangote ya zo ya ce don Allah yana so a rinka mishi tallan taliya daidai lokacin, don ya san jama'a na kallo. To nawa Dangote zai bayar? Dangote zai rinka bada miliyan 50 a shekara. To Zakir sai ce to nawa za a bashi a cikin miliyan 50 din? In ba haka ba za a sa ba. To kai ustaz sai ka ce a liwajihin layi, su liwajihin layi suke wa Dangote. Shine abin da kwakwalanku ba sa aunawa. Su fa ba liwajihin lahi ba ne, shi liwajihil mali ne. Kai kuma sai a zo wurinka, to akarmakallahu, Allah ya ƙara girman makaranta, kai akarma, sai aka 2000 a soke maka ƙasan buzu, amma da kai dan iska, kana nan kana warin baki, su suna can suna goge bakinsu da cinyoyin kaji. Sai ce bai yadda ba. Sai a zo sai a ɗiban mishi kuɗi mai yawa cikin wannan da Dangote zai biya. Abin da ake so ka gane yanzu fa, ba gidan talabijin din ne a cikin aljihunsu suke biya ba. Kai abin da baka gane ya kenan. A'a, a cikin abin da suke samu ne ƙarƙashin ka, kai ma a baka wani abu dan ka rayu, gobe ka ƙara shaƙe wuyanka da necktie, turanci ya fito. Sau da haka Zakir da tafiya ta tafiya ko bam, sai kawai sai gashi zai kafa tashar talabijin. Zakir sai ya fita bayan gari a India, bayan gari sai fili. Filin, jama'a, ya fi girman anguwar Gaskiya ɗinnan gaba ɗaya nashi ne. A nan ya kafa tashar talabijin din, a nan tashar, a nan filin sallar shi yake, makarantar shi, komi nashi a nan yake. Shikenan, sai zo sai kafa gidan talabijin ɗin shi, shine Peace TV. Sai je gayyato sauran malamai, sauran tashoshi kuma su ci gaba da sawa, ana kawo kuɗi, da awashi tana ƙarfi. Shikenan, yanzu suna nan sun kafa makarantu, yanzu suna dab da za su buɗe jami'a. Duk da wannan da'awar da suke yi, me kake tunani da haka muka yi da'awa Abubakar Gumi, da'awa Malam Jafar, da'awa duka ba mi ba? Saboda mai kawai an ci mu da ai ba kyau, ai yahudanci ne. Eh to ina kuke da dalili akai? Ina lauyoyinku? Ina waɗanda suka karatun shari'a? Duk an san waɗannan abubuwan, amma al'ada ta take. Yanzu da'awar ita ta yada kanta da kanta, ba wanda ya wa Zakir wannan abu. Da'awar ce ta yi, amma saboda me? Saboda an yi amfani da ilimi. To shi yasa bokon nan ku yi shi, ku haɗa shi da arabiya, kanku zai waye. Amma ba haka ba ko haka da'awoyi za su yi ta tasowa suna ta mutuwa. Saboda me? Ana jiran Alhaji wane ya taimaka. Na gane Alhaji wane na taimaka, kun san me za a mishi? Sai ga yana faɗa da gwamnati, sai a rusa shi. Bari in gaya muku bisaraha, yanzu ministan Abuja shi yake gina masallacin Gwallaga na Bauchi na yanzu.
Lokacin da aka gano 'yan Gwallaga ga irin ra'ayinsu, ba sa tare da Goodluck, sai aka nemi a takura mishi, sai ce a sam, ba shi ya taimaka ba sam. Ya fito ya karyata, ya faɗa da wasu mutane dan da ƙyar ya kwaci kanshi a Abuja wurin Goodluck. Me yasa? Da an gano yana tare da su, su kuma ba sa tare da Goodluck, sai a karya shi. In aka karya shi, sai a ga yadda zai karasa taimaka musu. Shikenan, duk wani abu sai ya daina. Saboda me? Saboda su kuma ustazai ba su da saiti. In ya taimaka muku a ɗaki, madadin ku yi shuru, sai ku zo ku je, to ko da dai ranka ya daɗe ya ce kan mu faɗa, amma gaskiya mu wallahi tallahi ba za mu iya yin shiru. Ustazai kai, ai ustazai akwai fahimta. Allah ya kiyaye. Wallahi wallahi suka ja mishi bala'i, da ƙyar ya kwaci kanshi a cikin cabinet ɗin Goodluck, da ƙyar da ƙyar, saboda makiyan shi ne suka koma suka gaya wa Goodluck, suka ce gashi, suka ba Goodluck hoton masallacin. Ya ce a ƙarya ne, tam shi ba ruwan shi da su, kaza kaza. Tuni narrow escape, da ƙyar ya sha wallahi. Ba da haka ba tuni za su tumɓuke shi. Ina fata an gane. Kun san ba inda ake amfani da ziga irin fada da siyasa da tsegumi. Karanta surar abin nan, Saba ne ko Namli, kaji qalat qalat, menene, innal muluka, da inda jawaban nan dai da aka yi game da aludo, huda huda, ina alhuda huda am kana min alghaibina la u'adhibannahu. Sai haran kai daɗe, ai alhuda huda ai ya daɗe yana abin nan dai, amma dama mun yi shiru ne, amma yau dai tunda ka gani da kanka, to shikenan ranka ya daɗe. Ai dama shiru muka yi, ai ya taɓa faɗin kaza ma, ranka ya daɗe dai duk lokacin dai duk daga kafa muka yi, amma dai yau tunda ka gani, ranka ya daɗe, shikenan. Ina fata an gane. Sarkin Zazzau ya taɓa faɗa min haka wata ran da muka je da daddare, lokacin da muka je da su wannan Malam Junaidu, sun zo daga Sokoto wata munasaba. A lokacin an yi mana wancan makircin na sallar Juma'a mu na farko, ya ce na ce maka ka rinka zuwa nan, ka rinka zuwa, ba ka zuwa ne, shi yasa suke maka makirci. Haka ne fada. Yanzu in na shiga duk zan tarwatsa su. Makirci ne kawai. Eh, haka in na shiga yanzu ko kwana biyu sai wani za a cire shi a hakimi. Makirci ne kawai. Ka iya ka je kai makirci, ka kulla nan, ka haɗa nan, ka haɗa, ka buga kansa, shikenan. In ya zo sai a ce fita algungumi, Allah ya tsine maka albarka, shikenan. Allah kai ha ba mala, ai Allah da ya kiyaye. Ai ba dan tsoron lahira ba jama'a, wasu sun shiga uku fa. Allah tallahi, wallahi muka taso wasu, wallahi sai an kashe wani. Sharri da makirci da annamimanci duka. Yau an aka haife ka a ghetto cikin Hausawa gangan, ai kuma sai dai gafara Allah jama'a. To ina.